Bisa labarin da ya tabbata daga bakin wasu kafafe na Iran, Iran ta yadda da tsagaita wuta ne bisa ga sharuɗa biyu. Na farko, wajibin Amurka ta yi itirafi da haƙƙinta na tahasibi, wato enrichment ɗin uranium, yadda ita Iran ɗin take buƙata, kuma Amerika ta yadda. Na biyu kuma, wajibin Isra'ila ne ta biya ta diyyar ɓannar harinta da ta kai mata a ranar farko, wanda duk shi ya haddasa waɗannan abubuwan. Kuma Amurka sun ba da baki cewa Isra'ila ta yadda. Manufofin da Isra'ila ta shiga faɗan nan sun kai shekara 20 suke neman su ga sun cin masu a kan Iran. Su ne manufofi na ɗaya, wato ƙare ko kuma mu ce dagargaza da tarwatsa duk wani mashru'i na abin da ya shafi nukiliyan Iran, su ga sun tarwatsa shi. Na biyu kuma, rusa shirin missiles ɗin Iran, wato Iran ta bar ƙera missiles masu dogon zango. Na uku shine regime change, wato canja nizamin da ke mulki a nan Iran ɗin. Na huɗu shine katse alaƙa Iran da abin da suke ce ma wai hannayen Iran, wato hulafa ɗin Iran a cikin yankin Larabawa, suna nufin irin su Hezbollah, irin su Ansarullah, irin su Hashidu Sha'abi da sauransu. Waɗannan manufofin babu abun da Isra'ila ta cimma a cikinsu, kuma gaya an tsagaita wuta. Dangane da abun da ya shafi malaman kimiyya na Iran da Isra'ila ta kashe kusan guda 20 a cikin wannan yaƙin, da tunanin zai wai ta haka za ta kawo ƙarshen ƙere-ƙeren Iran na gefen nukiliya. Iran tana da malaman nukiliya sun kai 10,000, ƙarƙashin su akwai dubban ɗalibai da suke reno. Wannan don an kashe mata guda 20 babu abun da zai mata. Lalle asara ce ga Iran, amma wannan ba zai sa ko kaɗan tsarin su na nukiliya da na tahasibi ya yi rawa ba. Amma ta ɓaren Isra'ila su kuma, asarorin da suka ɗauka da waɗanda suke ɗauka, waɗannan tsayawa ma a yi lissafin su ɓannan lokaci ne. Babba daga ciki shine suna fuskantar haɗarin rushewa da haɗarin yamutsewa tattalin arzikinsu da haɗarin ɓarkewar yaƙin basasa na cikin gida. Abubuwa ga sunan, da kuma kamfanoninsu yanzu kasuwancin da suke yi zai rushe, masu sayan kayansu da yawa ba za su saya ba, saboda dama suna ƙarya security ne, ƙarya ƙere-ƙeren kayan softwares da sauransu, musamman kamfanin Pegasus da kamfanin Rafael, waɗanda wancan na ƙera Iron Dome, yanzu Iron Dome ta zama Paper Dome, don haka ba wanda zai saya. Don haka wannan ba ƙaramin nasara ba ce ga Iran, ba ƙaramin rukushi ba ne ga Isra'ila. Kuma ƙarshen rukushin Isra'ila shine samun 'yancin Falastinawa, wanda ya tabbata a cikin tsinuwar 80, wato la'anatu 80 sana, wadda tana gab da ta zo, cewa Isra'ila za ta tarwatse ne bayan ta cika shekara 80, wanda insha Allah a bidiyo na gaba za mu yi bayani akan shi.